Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya yi sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da jaridar Cryptopolitan, inda suka kawo labarin cewa CEO na wannan kamfanin na Bitwise ya yi hasashe na wato cewa kasuwar cryptocurrency za a shiga wani bull market wadda kusan za a jima a cikinsa ana samun alheri, sakamakon wato ganin yadda investors suka wato yanzu kusan suka waigo kasuwar cryptocurrency ɗin, inda kusan ake samun wato jan hankali dangane da wato kasuwar, sakamakon dai issue na wannan manyan kamfaninnuwa na BlackRock, wadda hakan yake gani zai taimaka wajen motsawar kasuwar yadda ya kamata. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan kamfanin na Amazon ya yi investing na dala miliyan 100 a cikin artificial intelligence education, inda ya ƙirƙiri wato wani innovation center na artificial intelligence, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato fa halving na bitcoins ya gabato, inda kusan yanzu saura ƙasa wato da wato wata 10, wadda kusan gashi nan saura kwana 304 da kuma awanni 13 da mintuna 39 da sakan 44, wadda kusan sakamakon halving ɗin nan ne ma wato kusan ake ganin cewa a shekara mai zuwa kusan kasuwar za ta motsa yadda ya kamata, wadda kuma ga issue kuma na irin abubuwa masu daɗi da suka dinga fitowa dangane da kasuwar, wadda ake ganin daga yanzu kusan in kasuwar ta fara motsawa, in halving ɗin nan ya zo, kusan zai ƙara taimakawa wajen motsawar kasuwar. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato fa kusan yanayi na wato tsari na Binance fa yana ƙara ta'azzara, inda kusan wato hukumar kula da wato kuɗaɗe ta ƙasar Belgium ta umarci ita wannan exchange ɗin da ta dakatar da wato al'amuranta a cikin ƙasar, wadda kusan wannan exchange ɗin ta Binance, wadda kusan ƙararta da wannan hukumar ta SEC ta yi yana daga cikin dalilan da ya sa kusan ƙasashe da dama suke ƙoƙarin gujewa exchange ɗin. Sai dai idan har aka samu kusan wato daidaito tsakanin ita wannan exchange ɗin da wato SEC, kusan za a samu wato sauƙi na al'amura da yake fuskantar ita exchange ɗin, sakamakon kusan exchange ɗin nan babba ce wadda ta kafu yadda ya kamata, ta yaɗu a duniya. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato a wani report da ya fito, wato wannan kamfanin mai na wadda yake yin stable coins mai suna Circle da Square, wato suna daga cikin wato manya-manyan wato suna daga cikin waɗanda suka sanya kuɗi su a cikin wannan bankin da ya karye na Silicon Valley a wato a watan March ɗin nan, wadda kusan suna daga cikin top 10, wadda kusan ga nan yadda wani mai suna Joy ya kawo wato list ɗin, wadda kusan gashi nan wannan kamfanin na wato sai Circle kusan shine na farko, wadda kusan ya sanya kusan dala biliyan 3 a cikin wannan bankin, wadda akwai Square Capital, wadda kusan shi kuma ya saka kusan dala biliyan 1 a cikin kasuwar, wadda hakan yake nuna cewa kusan wannan kamfanin sun yi investing yadda ya kamata a cikin wannan bankin, kuma gashi bankin ya karye. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa ko wannan coins ɗin da ake pre-sale nashi na mai suna Wall Street Meme zai iya zama wato wani babban meme coins, sakamakon wato yanayin yadda a pre-sale nashi yanzu kusan mutane sun siya, wadda darajar shi ya kai dala miliyan 10, wadda wannan hakan yake nuna irin wato community wannan coins sun kusan ya tara community, kuma wato ya ja hankalin jama'a sosai sosai, wadda ga yanda kusan yadda distribution nashi na shi wannan project ɗin zai kasance, wadda gaba ɗaya wato supply nashi iya da 2 billion ne, wato 2 billion ne supply nashi, wadda za su ba da 50% a pre-sale, 30% ma community wato reward, Na wato kuma 20% wato exchange liquidity, wadda kusan wannan ne yake jan hankalin mutane, ya sanya suka je su suke ta kwakwasan wannan coins ɗin a pre-sale, wadda idan mutum yana da buƙata sai ya je ya ƙara bincike dangane da coins ɗin, wato yanzu ana kan pre-sale nashi. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato yanayin kasuwa a satin da ya gabata kusan dai issue ne na BlackRock, Ripple da wannan exchange ta crypto.com suka faɗaɗa a faɗin duniya. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa wato a cewar wannan wato private bank, wato wani da wasu daga cikin ma'aikata na wannan bankin mai suna Berenberg, wato ya bayyana cewa iya tsammanin cewa wato wannan hukumar ta Security and Exchange Commission ta America kusan yana ganin ta fatattaki crypto, inda ya ga yake ganin cewa wannan zai ba da dama ga stable coins da kuma decentralized finance, wadda yake ganin cewa kuma musamman stable coins ɗin, musamman ma Tether USDT wato da USDC, wadda yake ganin amma idan wato bincike na hukumar nan ta SEC ya taho ta kan USDC, wato kusan na iya wato shafan wannan exchange ɗin ta Coinbase, sakamakon kusan kuɗaɗen shiga da ita wannan exchange ɗin ta Coinbase take samu, kusan rabi da kwatansu ta hanyar wato stable coins ɗin ne da suke samu ta hanyar reserve na ita wannan USDC ɗin, wato stable coins ɗin nan, wadda kusan wannan kawai maganganu ne nasa yake yi. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa Ethereum developers wato suna ƙoƙari na kawo wato suna shirye-shirye na kawo canje-canje dangane da validator limit, wadda suke ganin cewa ana wato level na interesting na Ethereum validator node ɗin ya ƙaru sosai-sosai, da kuma yawan jira, wato jira na lokaci da ake yi. Sakamakon haka za su ƙara limit ɗin daga Ether 32 zuwa wato Ether 2,048, wato za su ƙara shi da kusan percentage 6,300, sakamakon yanayin wato interesting, wato sakamakon buƙatuwa da ake yi da shi validator node ɗin. Sai kuma nan inda jaridar nan ta Euro Today suka kawo labarin cewa wato fa miners, masu mining na wannan coins ɗin na Litecoins, wato fa suna shan wahala sakamakon suna fuskantar ƙalubale, sakamakon yanayin yadda wato mining ɗin ya ƙara ƙaruwa sosai sosai, wadda kuma wannan coins ɗin kusan halving nashi ma ya gabato, ana ganin ba zai wuce wato watan August ba. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa wannan wato lauyan masu riƙe da wato Ripple ya fito ya yi wani hasashe na ban mamaki dangane da Bitcoins, inda ya bayyana cewa akwai yiwuwar Bitcoins ya taɓa dala 300,000 nan ba da jimawa ba, wadda wannan hasashe yake yi, wadda babu wadda zai baka tabbaci dangane da kasuwar. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa wato a cewar wani analyst, wato next target na Bitcoin shine dala 34,000, wato bayan gudun nan da ya yi, wadda idan aka shiga wannan satin yana ganin kusan zai iya taɓa dala 34,000, wadda duka dai yanzu kasuwar ta cika da hasashe sakamakon ana ganin cewa ana samun abubuwa labarai masu daɗi dangane da makomar kasuwar. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa wato wannan lead developer na wannan coins ɗin Shiba Inu, wato mai suna Shytoshi Kusama, ya fito ya bayyana wa community na Shiba Inu a group nasu na Telegram, inda yake bayyana cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda za su yi wadda ya kamata su yi dangane da wannan project ɗin. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa wato fa yanzu kwastomomi na wannan trading app ɗin mai suna Robinhood sun ƙaru da wato adadin abin da suke riƙe da shi na Doge ɗin ya ƙaru da 11%, wadda a baya kusan raguwa yayi, wanda yanzu kusan investors ɗin sun ƙara kwakwasan coins ɗin, wadda yanzu kusan suke riƙe da 27% na shi wannan project ɗin a kan shi wannan wato App ɗin, trading app ɗin, wadda kuma a lokaci ɗaya suka kwakwashi Doge ɗin wadda darajar shi ta kai dala biliyan 1, wadda wannan kusan trading app ɗin customers nasu suna riƙe da wannan coins na Doge yadda ya kamata. Sai muka je muka leƙa muka ga Doge Whale Alert, wadda gashi nan wato an yi kusan yanzu dai abin da yake ɗauke akan wannan, wato wannan shi trading app ɗin, akwai Doge kusan 27% dai na total supply na shi Doge ɗin ma baki ɗaya yana kan ita wannan trading app ɗin, wadda wannan babban nasara ne ga su trading app ɗin. Wato kusan waɗannan suna riƙe da Doge ɗin yadda ya kamata, kwastomomin hakan yake nuna sun amince da shi wannan coins ɗin. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.